Assalamu alaikum. Millionaires masu mining Pi Network, ko kuma ce billionaires masu mining Pi Network, ko kuma wannan Pi Network ɗin, kamar yadda muke sa in Allah yadda shine the next Bitcoin. Domin kamar yadda wanda suke mining Bitcoin a 2009, yanzu wasu daga cikin su sun riga sun zama millionaires, wasu kuma sun riga sun zama billionaires. Domin Bitcoin ya ba mutane kuɗi. So in Allah yadda wannan Pi Network, in Allah yadda shi ma haka muke sa rai. Duk wani wanda ya samu ya mayar da hankali akan Pi Network, mutum ya je ya samu ya mining Pi Network, so insha Allah zuwa da yan wasu shekaru, in Allah yadda kai ma millionaires ne. Kuma akan wannan Pi Network, in Allah yadda kai ma zaka samu kuɗi sosai. Domin wannan Pi Network ɗin ma ba zai kai tsawon lokacin da Bitcoin ya kai ba kafin Bitcoin ya ba mutane kuɗi. So in Allah da wannan Pi Network coins ne wanda ake mai shiri sosai, wanda in Allah da cikin wannan bidiyon na kawo ku update akan wannan Pi Network ɗin. Kamar yadda mutane suke gani, a jiya ne za ku ga an fara verify na email a Pi Network, wanda da ana verify na phone number ne kawai, sai verify na Facebook. So idan ka duba jiya, za ku ga an fara verify na email, wanda kuma a yau sun fara testing na wallet ɗinsu, wanda a wallet ɗin ne za mu iya tura wannan coins na Pi Network. Za ka iya tura, sannan kuma kai ma za a iya tura maka, wanda in Allah da duka cikin wannan bidiyon insha Allah duka yanzu na uku. Kamar da kuke gani yanzu gashi za ku wannan Pi Network ɗin su, amma ina yin shi ne a cikin kwamfuta. So shi ma Pi Network fa, idan mutum yana da kwamfuta, mutum zai iya dinga yin mining Pi Network a kwamfuta, ba wai lalle sai a waya ba. Kamar da kuke gani gashi nan, bara shiga nan sai za can shiga je ne downloading shi a kwamfuta, sai mu buɗe, sai na nuna muku wallet ɗin da suke testing wallet ɗin, wanda a cikin wallet ne kamar da kuke gani gashi nan download. So gashi nan na danna download, gashi nan ya bani zaɓi a Mac ne ko kuma a Windows. So ni yanzu yake ina amfani da Mac ne, sai danna kan Mac, MacBook. Gashi nan na danna kan Mac. So gashi nan kamar da kuke gani gashi nan yana min download da kanan ƙasa. So kamar da kuke gani gashi nan yana min download. So amma da yake ma na riga na download in shi, yanzu ko na nuna muku ne, wanda ma yake so shi ma ya samu downloading a kwamfuta. So wannan shine process da mutum zai bi. Mutum zai je shiga cikin website ɗinsu na Pi Network. So idan ka shiga, za su nuna maka download, kai ma ka je ka download a kwamfutan ka, kai ma ka iya wannan mining ɗin na Pi Network. So kamar da kuke gani gashi nan, wannan shine home ɗina, kamar da yake buɗe mana a waya. So anan ma kamar da kuke gani, anan ma kai buɗe. Ku duba da kyau gani, babu wani bambanci, babu wani difference. Kawai dai nan wajen saboda a kwamfuta ya ga ɗan yi faɗi, amma babu wani bambanci. Kamar yadda kuke gani, a yau ne suka fara update na wallet ɗin, suka fara testing na wannan wallet nasu, wanda in Allah ya yarda a cikin wallet ɗin ne za mu samu daman za mu iya cire Pi Network. Za ka iya tura ma wani abokinka ka je ka sai ka da Pi Network, ko kuma za ka iya tura wani kamfani wanda suke accepting wannan Pi Network ɗin, ko kuma kamar yanzu wannan marketplace ɗin da na muku video na wannan muku, kamar yadda mutum zai sayayya da wannan Pi Network ɗin. So duka za ka iya amfani da wannan wallet ɗin, wanda duk wani transaction na wannan Pi Network ɗin, so gaskiya duka a cikin wannan wallet ɗin za a dinga yi. Idan muka duba da kanan, wannan shi ɗan bidiyon da suka sa, duk wani wanda ya shiga cikin Pi Network ɗin shi a yau mutum zai gani kamar yadda kuke gani gashi nan.
Welcome to the new mod series. In today's mod series talk, we'd like to educate you on the Pi Wallet test.
So kamar yadda kuke daga nan yanzu gashi na riga na buɗe wannan application na Pi Network. So kama bayan ka tabbatar ka buɗe naka application na Pi Network, zaka duba ka sama ga wasu layuka guda uku. Kai tsaye mu je mu danna wajen layukan guda uku. So bayan mun yi clicking, kamar yadda kuke gani gashi waje na farko ya ce mana home, sai gashi waje na biyu ya ce mana Pi browser. So kai tsaye za mu zo nan waje na biyu inda ya ce mana Pi browser, za mu yi clicking wajen. So bayan mun yi clicking wajen, kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe mana nan. Nan wajen yana cewa ka je ka installing wannan application ne na Pi browser, ka je ka download din shi, kuma ka je ka installing wannan application din, da kuma yadda zaka create account. Domin wannan application din shine wallet ɗinka, wanda a cikin nan ne duk wani transaction na wannan coins naka na Pi Network, so a cikin application ne zaka ringa yi. So kamar yadda kuke da ƙasa gashi inda ya ce baka sign in into your Pi browser. So kai tsaye abin da zaka yi, zaka je ka yi clicking wajen da kanan ƙasa kenan. Kana yin clicking wajen, zai kai ka Play Store ko kuma App Store, ka je ka downloading wannan application na Pi browser, domin dole sai ka downloading wannan application din. Kamar yadda kuke gashi nan Pi browser. So ni na riga na yi downloading wannan application. Kai tsaye ina danna kawai zai buɗe mu cikin application ne. So kai tsaye zai zo daga nan ƙasa inda ya ce wannan sign in into your Pi browser, zan yi clicking wajen. So kamar yadda kuke ni, bayan na yi clicking wajen, gashi ya buɗe mu welcome to the Pi browser. Wannan shine wallet ɗinka. A ne ya ka dinga duk wani transaction na wannan coins naka na Pi. Idan muka duba ka tsakiya, gashi ya ce mana wallet. Za mu danna kan nan wajen inda ya ce mana wallet. So gashi yana mana loading wallet, gashi ya ce mana face your passphrase, unlock your wallet. So nan abin da yake nufi, duk wani wanda yake amfani da Trust Wallet, na san ya san akwai wasu code wanda ake ba mutane, wasu recover phrase guda 12, wanda duk wani wanda yake amfani da Trust Wallet, so ya riga ya san su. So anan masu za a baka su, amma wa'annan ba wai guda 12 ba ne, wa'annan suna da yawa. Kuma wa'annan abubuwa ne wanda ya kamata gaskiya ka ɓoye su da kyau, kuma ka bari wani ya san da suke, domin gaskiya wa'annan idan da ka bari wani ya san su, so za a iya kwashe maka wannan coins naka na Pi Network, domin wannan shine wallet ɗinka. So kai tsaye kama idan kana so ka nemo naka, za mu duba da kanan ƙasa, ga inda ya ce mana you can reset your wallet. Da can ƙasa idan ka duba, ga inda ya ce mana you can reset your wallet, ya ɗan nuna mana da alamar ma rubutun yayi blue. So kai tsaye ka je ka clicking wajen. Kana yin clicking, kamar da ke ga inda ya ce maka wannan generate wallet, kana yin clicking wajen zai buɗe maka naka. So amma ni yanzu ba zan danna ba, domin na gaskiya bana so kwa da koya gansu, saboda kuma da ma na riga na yi copy din nawa. So kai tsaye kana danna zai buɗe maka naka, sai kai copy din naka. Bayan ka yi copy naka, sai kai back.
Kana yin back, sai ka zo nan, sai ka paste ɗin su. So kai tsaye bara ne paste nawa anan. So gashi kamar yadda kuke gani, gashi na riga na paste nawa. So kamar bayan ka tabbatar ka paste naka, daga nan ƙasa ga inda ya ce maka wajen unlock ɗin nan, kai tsaye sai ka clicking wajen. So kana yin clicking wajen, akwai wajen da zai buɗe baka. Idan ya buɗe baka wajen, zai baka wata wallet address. Daga sama ga ya ce baka wallet address, za ka copy din wallet address din. Kana yin copy da ƙasa, za ga ya ce baka continue. So yanzu muna danna continue, kawai zai buɗe mana zuwa cikin wallet din mu ne direct. Yanzu zai buɗe mana zuwa cikin wallet din mu. So kamar yadda yake gani, kana shiga haka zai buɗe baka, kai ma naka haka zai buɗe baka haka. Da muka duba daga gefe, ga shi ga send, sannan kuma ga receive. So anan wani ne duk wani transaction wannan coins naka na Pi Network, so dole a cikin nan wajen zaka dinga yi. Idan muka duba daga nan ƙasa, gashi ya ce mana send, za mu iya dannawa. Gashi wajen send, za ka iya tura ma wani wannan coins naka. Kamar yadda kuke gani, gashi aka sa wallet address na mutum, sannan aka sa amount, ga wajen fee nan duka da komai da komai, kamar da yadda muke transaction na cryptocurrency a kalan Binance haka. So shi ma na haka akwai fee haka, komai da komai. Yanzu a cire, ana cire haka an tura mutum coins ɗin shi direct to coins ɗin mutum ya shiga zuwa wallet ɗin shi. So wannan shine yanzu zamu dinga wurin transaction na wannan wajen. So ya kamata kowa da kowa shi ma ya je ya samu ya je ya create account a cikin nan wajen na Pi Browser ɗin. So ya kamata kuma ka danna mun alamar like a wannan bidiyon.